Labari da ɗumi-ɗuminsa, da alamu dai Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsunduma a cikin APC tsindim, a inda yau wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci jihar Kaduna domin buɗe wasu ayyukan da Nasir El Rufa'i ya ƙaddamar a gwamnatinsa, a inda yake shirin barin gado a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto, zaka ji mu da cewa gwamnan jihar Kaduna ya gayyaci Rabi'u Musa Kwankwaso domin ƙaddamar da wasu ayyuka na musamman. Sannan kuma tsohon gwamnan na Kano zai buɗe tituna da sabuwar kasuwar da Nasir El Rufa'i ya gina a Kaduna. Sannan kuma wataƙila waɗannan za su zama ayyukan na ƙarshe da gwamna mai barin gado ya yi a jihar Kaduna, wato Nasir El Rufa'i. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A yau Juma'a 26 ga watan Mayun shekarar 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso ya dira jihar Kaduna domin buɗe wasu ayyuka na musamman wanda gwamnatin wato Nasir El Rufa'i ta gabatar da su a yayin da take shirin barin gado a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Legit.ng Hausa ta samu rahoto daga majiya daban-daban cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ƙaddamar da ayyukan Nasir El Rufa'i. Da yake magana a shafinsa na Facebook, wani hadimin ɗan siyasar mai suna Ibrahim Adam ya tabbatar da labarin da yake ta yawo. Malam Ibrahim Adam ya nuna mai gidansa zai buɗe kasuwa da kuma wasu hanyoyi da gwamnatin Nasir El Rufa'i ta gina a jihar Kaduna. A labarin da ya wallafa a wato shafinsa na Facebook, inda ya ce idan Allah ya so gobe, wato yau, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai haɗu da gwamna Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna domin ƙaddamar da titin School Road, titin Emir Road da sabuwar kasuwar zamani ta unguwar Rimi da ke garin Kaduna. A jawabin hadimin Rabi'u Musa Kwankwaso, hakan yana zuwa ne jim kaɗan bayan Kwankwaso ya gabatar da lacca ta musamman wajen shirin rantsar da sabon gwamnan jihar Naija. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya jagoranci laccar da aka shirya ranar Alhamis a Minna. Legit.ng ta fahimci tawagar tsohon gwamna na Kano ta iso garin Kaduna da yammacin jiya bayan gama taron da aka yi a Neja. A inda wato waɗannan al'amura suka dinga wakana a Facebook. Mun gode Malam Nasir El Rufa'i, Allah ya taimake ka, dukkanmu muna godiya, in ji Fatima Gambo Raka. Abba wai dama Malam da Madugu ana tare. Sannan kuma wani Awaisu Kabir ya ce Mahmud Ɗakin Gari Isaac yake cewa da alama garin Kaduna zai zama jawur a yau saboda ziyarar jagoran ɗarikar siyasar Kwankwasiya. Tambayar da El Tama 007 yake yi shine, me ya hana a gayyaci irin su gwamna Abdullahi Umar Ganduje? Kabir Muhammad mai suna Kabir Fozan a Twitter cewa ya kurum wato ya yi Madugu. Yusuf Jamilu Baita yana ganin hakan ya nuna cewa Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne a arewacin Najeriya. A wani labarin na daban kuma, a baya an samu labari gobara ta tashi a gidan wato gwamnan Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma hakan ya jawo aka yi asarar dukiya mai yawa a wannan gobara da ta wakana. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatar da wannan a daren ranar Litinin. Wutar ta tashi a gidan wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ke Nasarawa GRA. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi.
Da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da kuma sa mana karsashi wajen zaƙulo muku sahihan labarai daga cikin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen.